Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin ma'aurata kashi na 9, littafin da ni naku Mutta Jalingo ke karanto muku. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda azumi ma yake yawaita yi don kaucewa wani abu. Gidan Aibi kuwa suna zaman su lafiya cikin so da tarairayar juna. Aibi na nuna ma Abida dukkan wata kulawa. Idan ba ku manta ba, a daidai nan muka dakata. To yanzu sai mu ɗaura kai tsaye. Ita ma ba baya ba, domin ko kaɗan ba ta so ya zauna ya yi wani tunani bare har ya shiga damuwa. Wani lokaci takan yi kuka idan ta keɓe ita kaɗai saboda matsalar Aibi, amma shi ba ta bari ya ɗauki abin matsala ko kaɗan. Harkar kasuwancin Aibi daɗa ja take da baya tun shi kaɗai ya sani, yanzu har Abida ta fahimci hakan ita ma, domin kayan abinci sun ƙare tun yaushe ta faɗa mishi, to kawai ya ce mata. Hakan ya sa ta ɗauko wasu 'yan kuɗi da ke gare ta, ta ce gashi ya siyo abubuwan da za a buƙata. A farko ƙin karɓa ya yi, ya ce ta bar shi zai siyo insha Allah, sai da Abida ta matsa mishi kuma ta nuna ɓacin ranta, a cewar ta mai amfanin abinta in dai har ba za ta iya taimaka mishi ba, sannan kawai ya amsa ya saka mata albarka. An kawo kuɗin Safiya, ƙanwar Abi, na aure da lefenta. An saka rana wata 2 mai zuwa, hakan yasa suke ta shirye-shirye. Abida ita ce mai gyara jikin amarya. Abubuwan da ta haɗa ma Safiya su ne kurkum, dilka, madara Peak, lalle, ƙwai, manja, farin magi, kukumba, kankana, Nescafe, lemun tsami, gaba ɗaya ta haɗe su waje ɗaya. Ta matse ruwan kukumba da na kankanar, sannan ta kaɗa ƙwan tare da lemun tsami saboda ƙarni, sannan ta cakuɗe su waje ɗaya. Duk dare idan Safiya za ta kwanta sai ta shafe jikinta da shi, da ta tashi da safe sai ta ƙara shafawa ta yi sirace, sannan ta yi wanka, tana fitowa ta murje jikinta da humra, sannan ta tsaya kan turaren wuta. Duk Abida ce ta bata waɗannan abubuwan domin dama suna shiri sosai. Tun yanzu idan kaga Safiya, fatarta ta yi mugun kwantawa, ta yi kyau, sai sheƙi take ga jikinta da ke fitar da ƙamshi saboda yadda turarurruka suka kama jikinta tun yanzu. Yau Abida ta tambayi Aibi tana so ta je gidan Anti Farida, da zai fita da kanshi ya sauke ta gidan Anti Faridan. Bayan sun gaisa da Anti Farida, ta sanar da ita duk matsalar Aibi, domin dama saboda hakan ta je, tana so ta ga dokto mijin Anti Farida ko zai iya taimaka musu. Tunda Abida ta fara kora bayani, Anti Farida ta saki baki, ido da hanci duk tana kallonta. Yanzu ke Abida da baki san ciwon kanki ba, kin yarda ki zauna da shi da matsalar nan duk abubuwan da ya miki? Matarsa ma wacce suka daɗe tare ta haifa masa yara ta yi tafiyar ta, sai ke zaki manne? Anya kuwa kin san ciwon kanki? To wallahi Umma zan faɗa ma, yanzun nan zan kira ta ba ko an jima ba. Girgiza kai Abida ta yi, haba Anti Farida, karki haka mana. Ni da na zo na faɗa miki yanzu ba don wani abu ba ne, ko ki kira Umma ki ɗaga musu hankali. Kawai ina so ki faɗa ma doctor ne idan zai mana taimako, in akwai yadda za a yi a shawo kan matsalar Ibrahim. Mutumin da an ce ya riga ya samu matsala, ta ya zai samu sauƙi? A take Abida ta ce, ikon Allah, ikon Allah mana Anti Farida, babu abin da ya gagari Ubangiji. Ni dai don Allah ki taimaka, ki sanar da doctor, wataƙila mu dace. Ajiyar zuciya Anti Farida ta sauke. Shikenan, karki damu, zan faɗa mishi. Amma wallahi matuƙar ba a yi nasara ba, sai na faɗa masu Umma. Kina ji na ko? Dogon numfashi Abida ta ja kafin ta ce, insha Allah za ma a yi nasara. Anti Farida, ke dai ki mana fatan alkhairi. To, Allah ya sa a dace. Amin, Abida ta ce, sannan suka ci gaba da hirarsu. Bayan sallar la'asar, Abida ta gangama ta koma gida saboda bata yi girkin dare ba. Anti Farida ta yi mata alkawarin za ta sanar da doctor duk abin da ya ce kuma za ta faɗa mata. Bayan kwana 2, Anti Farida ta kira Abida ta ce, Dokta yana son ganin takardun Ibrahim na asibiti don ya ga ko akwai wani taimakon da zai iya yi ya samu sauƙi. Abida da kanta ta shirya, ta je ta kai ma dokta takardun. Bayan ya duba ya ce mata, a garin Maraɗi dai babu likitan da zai yi aikin nan, ko na ce da ke Nijar baki ɗaya. Amma na taɓa samun wani mai irin matsalar nan ta mijinki, shi ba ma hatsari ya yi ba, tun dama yana da nakasar ba a gane ba ne, sai da ya yi aure. Egypt na tura shi wajen wani babban dokto, kuma cikin ikon Allah an yi nasara ya samu sauƙi. Sai dai fa aikin yana buƙatar maƙudan kuɗi, shi ma wancan dan mahaifin shi na da kuɗi sosai ne, kuma shi kaɗai ne ɗan shi.
Ban sani ba ko Ibrahim yana da halin yin hakan. Tun da ya fara magana, Abida ke wani murmushi na alamun ganin nasara. Amma ko da ta ji doctor ya yi zancen maƙudan kuɗi, jikinta ya yi sanyi. Musamman yanzu da ta san Aibi kasuwancin shi ya ja baya sosai. Wani lokaci kuɗin cefene ma wahala yake musu. Don ita ma duk 'yan kuɗaɗen da ke gare ta, ta ba da su an yi amfani da su wajen siyan abincin gidan. Cikin mutuwar jiki ta ce, "Doctor, ka tabbatar za a yi nasara idan aka yi aikin nan?" Sai da ya ɗan ja hancin shi, sannan ya fara magana yana kallon ta. "To Abida, sanin gaibu ai sai Rabbi. Ko wancan ce miki na yi an yi nasara cikin ikon Allah. Likita baya sanya sauƙi ko ya bada lafiya. Bada magani shine kawai nashi, amma sauƙi yana gurin Allah. Ina kyautata zaton zai samu sauƙi da izinin Allah idan har an yi aikin nan, domin wanda aka haifa da nakasar ma ya samu sauƙi, bare shi. Ki dage da addu'a dai, don ita ce gaba." Dogon numfashi Abida ta sauƙi. "Haka ne doctor, addu'a muna ta yi, sai fatan Allah ya karɓa. Yanzu kuɗin aikin zai kai nawa?" "Kuɗin aikin kawai miliyan 2.5 ne Abida, banda kuɗin jirgi, magunguna da sauran abin da za ku buƙata." Waro ido Abida ta yi da sauri. "Allah ga mu gare ka. Oh ni Abida, ina za mu samu kuɗin nan? Aibi yanzu baya da kuɗi. Wallahi cikin rufin asirin Allah kawai muke." Kamar za ta yi kuka ta ƙarashe maganar. Sai a lokacin Anti Farida da ke sauraren su ta ce, "Kin ga Abida, kar ki saka kanki uku fa, ba gaira ba dalili. Ibrahim ɗin nan ba wani kyautata miki yayi ba a baya, bare yanzu matsalar shi ya dame ki. Kin yi iya ƙoƙarin ki dai, Allah na gani. Tunda dai ba ciki ɗaya kika zauna da shi ba, ina ganin ki haƙura da shi. Ko wanda suka zo ciki ɗaya suna rabuwa, bare shi da kika haɗu da shi da rana tsaka. Haba, wannan wani irin naci ne, kamar dai shi kaɗai ne namiji duniya." Ran Abida zafi ya fara saboda kalaman Anti Farida. Hakan ya sa ta miƙe, "Ni zan wuce, sai an jima. Doctor, za ka ji daga gare ni insha Allah duk yadda muka yi da Ibrahim." Daga haka bata jira me za su ce ba, ta fita abin ranta ba daɗi. Bayan ta fita, doctor ya dubi Anti Farida. "Kin ga, ki daina yin haka, idan za ki musu fatan alkhairi ki kawai. Aure da mutuwarsa duk lokaci gare su, ba a shiga tsakanin ma'aurata. Tana son mijinta, me yasa zaki dinga yi mata huɗu ba akan ta rabu da shi? Yanzu idan ni ne matsalar nan ta same ni, zaki iya rabuwa da ni kenan? Haba doctor, bar wannan zancen ma, ka daina haɗa kanka da aibi. Ka duba abin da ya fi a baya, Allah ne ya nuna masa ishara ai, kuma Allah ya tsare ka da irin matsalar shi." "Farida, kina bani mamaki, da har yarinya ta fiki hangen nesa. Akwai wanda ya wuce kuskure ne? Dukkan ɗan adam fa ajizi ne, kuma babu wanda ke iya kaucewa abin da Allah ya tsara. Ni ban wuce shiga irin halin da Ibrahim ya shiga ba. Bawan Allah nan ya tuba, ya gane kuskuren shi. A mishi uzuri mana, a mishi afuwa, ko don halin da yake ciki. Ina mamakin mutane, yadda kuskure ɗaya mutum ya yi a kama shi a riƙe a manta duk alkhairin shi. Ba a son tuna baya. Farida, ki daina, duk abin da ya wuce ya wuce, sai a tari gaba. Allah da ya halicce mu ma muna masa laifi, ya yafe mana. Yin afuwa da uzuri ga wanda ya yi kuskure yana daga cikin halayyar annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah da kanshi yana son masu afuwa ga junansu. Yarinyar nan Abida tana da tawakkali da haƙuri. Idan har ba za ki ƙarfafa mata gwiwa, ki taya ta da addu'a ba, to ki cire hannunki a lamarin nan. Ina shawartar ki kar ki zamo silar raba ma'auratan nan. Jikin Anti Farida ya sanyi saboda kalaman doctor da suka ratsa mata zuciya da duk gaɓoɓin jiki. A sanye ta ce, "Haka ne, zancen ka dutse doctor. Insha Allah na ji shawararka kuma na ɗauka. Daga rana irin na yau ba zan kuma ce ma Abida haka ba. Allah Ubangiji ya taimaka ya ba da nasara idan an yi aikin nan. Kuma zan kira Abida ma in ba ta haƙuri, don na ga alamun ranta ya ɓaci akan maganar da na yi." Cikin jin daɗi doctor ya ce, "Ko kefa matata, haka nake so. Kullum ki zama silar abin alkhairi, ba raba aure ba, sunnar ma'aiki." Yana dariya ya ƙare maganar. Dariyan ta yi ita ma. "Na daina mijina, dole ne na bi abin da kake so. Na san in har kana numfashi kuma ba za ka bar ni na yi abin da ba shi ba." Haka suka ci gaba da hiran mai daɗi da sanyaya zuciya irin na ma'aurata. Abida na komawa gida wanka ta shiga, ta yi ta gabatar da sallar la'asar, sannan ta shiga kicin. Wajen ƙarfe 6 ta gama duk ayyukanta, sannan ta sake yin wani wankan ta shirya. Tana gama shiryawa aka kira sallar magariba. Hakan ya sa ta gabatar, don dama ta yi alwala da gama wanka. Bayan Ibrahim ya zo ya yi wanka, Abida ta ciyar da shi abinci da ta girka, sanar da shi ta yi duk yadda ta yi da doctor, tare da bashi haƙuri akan shawartar shi da bata yi ba kafin ta tambayi doctor. "Babu komai Abida, baki kuskure ba, amma aikin san lamarin nan ba zai yiwu ba, saboda ban da kuɗi a yanzu.
Kuma ban da abin kuɗi, kin san halin da nake ciki dai a yanzu. Gidan nan nawa shi kaɗai gare ni, sai motar da nake hawa, sai dai in ita zan siyar. Shiru Abida ta yi na ɗan lokaci. A'a, ina ganin ba sai ka sai da motarka ba, domin ita kake hawa. Amma da ka sanar da su Yaya Hamza da Mahmud, ka ji ko za su taimaka maka. In ya so sai in gani ma ko zan sayar da wasu abubuwa, mu ga nawa za a samu. Abida, ba sai kin sayar da komai naki ba, a hakan ma na gode. Ni ba na son maula, da dai kin bari na sayar da motata, don ina jin zafin na nemi alfarma a inda na fi ƙarfin in rasa. Kin ga idan su yaya ba su taimaka min ba, zan ji ba daɗi, kuma ba zan so hakan ba. A'a, kai dai mijina, kar ka yi musu mana. Idan ‘yan uwanka ba su taimaka maka ba, wa za su taimaka maka? Ka gwada masu magana kai dai, da tayi akan bar arha. Allah ya sa a dace. Haka Abida ta dinga ƙarfafa masa gwiwa har ya je ya magana da ‘yan uwansa. Yaya Hamza da ya same shi, ce mishi yayi, wannan duk shirme ne, so ake a ci kuɗinsa, abinda likita ya riga ya ce ya samu matsala, yaushe za a ce a zuba wasu maƙudan kuɗi a je a yi abu ba a dace ba. Aibi ya ji haushin kalaman yayan nashi, domin a yadda yake magana ma babu alamun yana mishi fatan samun sauƙi. Rai babu daɗi ya bar shi ya wuce gidan yaya Mahmud. Shi kuma da ya sanar da shi ce mishi yayi, shi ma baya da kuɗin, ai ya san yadda kasuwar take yanzu, sai a hankali. Neman abin da za a ci gidan shi kawai yake, ba na ajiyewa ba ko biyan wasu buƙatu ba. Amma a taya shi da addu'a, idan Allah ya warware zai neme shi. Cikin ɓacin rai, Aibi ya dawo gida, yana jin zafin abin da ‘yan uwan nashi na jini suka mishi, sun kasa taimaka mishi ko kaɗan, musamman yaya Hamza ya fi ƙona mishi rai, don yaya Mahmud ya ɗan mishi magana mai daɗi ma. Zaune yayi ya zuba uban tagumi, yana mamakin yadda rayuwa ta zama yanzu, ɗan uwanka yana baƙin cikin taimaka maka, zumunci ya yi rauni, kowa iyalinsa kawai ya sani. Ya tabbatar da shi ne hakan ta faru da wani daga cikinsu, ko da abin da gare shi ne kawai zai iya kundumewa ya bada don faranta musu, amma gashi yanzu su sun kasa, bayan kuma ya san suna da shi dukkansu. Wasu hawaye ne suka kwaranyo mishi masu ciwo a zahiri ya ce, Allah kar ka mini arzikin da ba zan iya taimakawa ɗan uwana ba. Allah kar ka mini arzikin da ina raye ɗan uwana zai zub da hawaye saboda matsalar kuɗi. Allah ka zama gatana, ka dubi lamarina. Amin ya rabbi mijina mai farar zuciya. Muryar Abida kenan ya ji tana magana. Hannunta ta ɗaura kan fuskar shi tana share mishi hawayen. Ita ma hawayen ke ƙoƙarin fitowa daga idonta. Duk yadda ta so ta hana su zubowa sai da suka fito. Juyar da kanta ta yi, ta yi saurin gogewa don kar Aibi ya gani. Duk da tana jin wani irin ba daɗi, amma ba ta son nuna mishi don kar ta sare mishi gwiwa. Cikin raunaniyar murya mai ɗauke da kuka Aibi ya ce, Abida, ki daina ɓoyewa, na ga fitar hawayenki. Abida, kin ga yadda rayuwa ta juya mini baya ko? ‘Yan uwana na jini sun kasa taimaka mini. To waye zai taimaka min? Allah Ubangiji shi zai kawo agaji a lamarin nan mijina, domin bai manta da mu ba. Ka kwantar da hankalinka, don Allah ka daina kuka. Cikin Ƙur'ani mai girma Allah yana cewa babu wata musiba da za ta samu bawa har sai da izinina. Sannan ya ƙara da cewa cikin Suratul Baƙara, Allah baya ɗaurawa bawa abin da ya fi ƙarfin shi, sai abin da zai iya ɗauka. Sannan mu gangaro inda nake so ka kwantar da hankalinka. Allah yana tare da masu haƙuri. Dukkan waɗannan ayoyi da na jawo maka, ina so ka yi imani da su. Ina so ka sani duk wani hali da kake ganin mu ciki, Ubangiji ne ya nufe mu da hakan. Sannan bai sanya mu cikin halin ba sai da ya san muna iya ɗauka, domin Allah baya nufar bawa da abin da ya fi ƙarfin shi. Idan muka yi haƙuri Allah zai mana bushara, domin yana tare da masu haƙuri. Ita ma cikin muryar kuka ta ƙarashe maganar, saboda zafin da take ji a ranta. Godiya Aibi ya mata dangane da yadda take kwantar mishi da hankali ta hanyar wa'azi da kawo mishi ayoyin Alƙur'ani. A ran shi yana farin ciki da samunta da ya yi matsayin mata. Wani gefe na zuciyar shi kuma yana jin ba daɗi don baya so ya cutar da Abida. Gidan Salis babu abin da ya canja, har yanzu Nur abin da take so take yi. Ko kaɗan shariyar da Salis ke mata baya damunta, domin gani take yi ya bata lasisin yin abin da take so. Salis yana lura da Nur, wata 'yar duburburcewa da ta fara, sai ta dinga abubuwa dai gashi nan kamar ba ita ba, abin na matuƙar bashi mamaki. Yanzu zai yi magana da ita an jima ta manta, amma bai ce mata komai ba, shi duk gani yake bata da lafiya ne, don abubuwan nata sun yi yawa. Salis na kasuwa, Nur ta kira shi, ta ce tana so ta je asibiti, ba ta jin daɗi. Kanta ya matsa mata da ciwo kwana biyu. Tambayar ta yayi ta sha magani kuwa? Ta ce da shi ta sha, amma kan bai sauka ba. Hakan ya sa ya amince mata tare da fatan a dawo lafiya da samun sauƙi. Ko da ta fita, a daidaita ta shiga. Clinic Hamdala da ke kusa da su ta nufa, asibitin kuɗi ce, Bayan ta ga likita ya mata 'yan tambayoyi ta amsa, ya tabbatar mata da tana ɗauke da cutar sanyi ne, infection. Cikin kiɗima ta ce, "To doctor, ya zan samu sauƙi? Ciwon kan nan fa na damuna sosai. Wani lokaci baccin kirki ma bana yi." Sai da ya ɗan ajiye wasu takardu da ke hannun shi, sannan ya fara mata magana. "To, madam, za ki samu sauƙi da izinin Allah, idan kin sha magani kuma kina kiyaye abubuwan da zan faɗa miki. Dole ne ki kula da tsaftar toilet naki, ki dinga amfani da ruwan ɗumi wajen kama ruwa. Ki daina cushe-cushen magunguna a abin nan naki, domin mafi akasarin mata ta nan kuke ɗaukar cutan. Ki daina shiga toilet barkatai, ki dinga tsaftace haka naki sosai, kuma ki daina zama da pant mai danshin ruwa da dai sauransu. Kashi 50 na wannan cutar ƙazanta ke kawo ta, kenan sai kin kula da tsafta. Za mu ɗaura ki akan magani, amma ya kamata mijinki ya zo, domin in har kina da infection shi ma yana da. Idan kika yi magani ke ɗaya banza ne, kenan gaba ɗaya za mu ɗaura ku a magani. Sannan za ku ƙaurace ma juna har sai kun gama treatment ɗin." Shiru ta yi tana nazari, domin ta san rabonta da Salis ya kusance ta ma har ta manta. "Doctor, yanzu mijina baya gari, ya yi tafiya. Ni ka ɗaura ni kan maganin, idan ya zo zan turo shi." Ba musu likita ya rubuta mata ordonance. Ya bata, tashi ta yi ta fita. Tana mishi godiya, tana fita gidan Lubna ta nufa. Bayan sun gaisa ta sanar da ita halin da take ciki. Ɗan guntun murmushi ta yi, "Darling, karki damu akan wannan fa. Likitocin nan basu da aiki sai jaye-jaye. Da zaran mace ta je asibiti sai su ce infection, suna ɗaga mata hankali. Kuma fa infection ɗin nan ba wani abun ɗaga hankali ba ne. Ki samu kunnuwan magaryaki, kina tafasawa kina zaunawa kawai ya ishe ki. Ni ma nan duk na je asibiti hakan suke ce min, wai infection." "Allah ko darling?" Ɗaga mata kai ta yi alamar eh. "To shikenan, zan yi yadda kika ce darling. Amma duk da hakan zan haɗa da magungunan da doctor ya rubuta min. Bara na bada kuɗin maganin. To darling, nawa aka kashe ni a asibitin? Kin san ni ce, me ke? Ni ce mai alhakin kula da komai naki." Sai da ta ɗan juya mata ido, sannan ta ce, "Haka ne darling, na gode sosai. Amma da kin bari wancan ya siya, saboda na faɗa mishi zan je asibiti." To na ji, amma zan tura miki account ɗinki a yi jinya. "To darling, godiya nake. Bari na wuce, kar wancan ya riga ni gida. Na ce mishi za ni asibiti, kin san yanzu wani saka mini ido yake sosai." Ɓata fuska Lubna ta yi. "Haba darling, kin san yadda nake yunwar ki kuwa dama? Ai ba za ki bar ni haka ba, sai kin ɗan cika min ciki, ko yaya?" Ba yadda Nur ta iya, haka ta bi Lubna suka shiga ɗaki, domin sam ba ta iya mata musu, duk abin da take so shi ake yi. Sai bayan la'asar kawai Lubna ta bar Nur, ta tafi gida, shi ma da ƙyar. Salis na komawa ta bashi ordonnance. Ta ce an ce infection ne da ita. Karɓayi yana tausaya mata a ran shi ya ce, "Baiwar Allah, ƙila dama shi ne ke sa ba ta son ina kusantar ta." A zahiri kuwa cewa yayi, "Ayya, sannu, Allah ya sawwaƙe, bar na je na sayo miki, tun da dare bai yi ba." Bata ce komai ba ya tashi ya fita. Tana bin shi da kallo, a ranta tana nazarin duk ranar da Salis ya gano halin da take ciki, ta kaɗe. Dan sai ya kusan kashe ta, ta sani. Yana fita gidan Aibi ya fara nufa, dan ya ɗan kwana biyu bai gan shi ba, kuma hanyar famasi ɗin ta wajen gidan shi ne. Lokacin Aibi na zaune falo, yana ta nazarin rayuwar duniya, Abida kuwa tana ciki tana wanka. Yana kawowa ƙofar gidan, Aibi ya kirawo ya ce, yana ƙofar gidan shi. Hakan ya sa Aibi ya buɗe ƙofar falo ya dawo ya zauna. Salis na shigowa ya samu guri ya zauna. Bayan sun gaisa ya kalli Aibi, "Abokina, yaya naga ka ɗan rame? Baka jin daɗi ne?" Murmushi kawai Aibi ya yi ba tare da ya ce komai ba. "Ka yi shiru Aibi, faɗa min lafiya ka rame haka? Duka yaushe ne na ganka, amma gashi kamar ka yi ciwo." Sai a lokacin Aibi ya ce, "Kar ka damu abokina, babu komai fa, lafiya na lau. Kawai 'yan matsalolin rayuwa ne wanda ba a rasa ba, kuma ma kai da ka san halin da nake ciki har ka tambayi dalilin ramewata?" Cikin sigar lallashi Salis ya ce, "Haka ne abokina, amma ka kwantar da hankalinka ka cire damuwa. Allah zai kawo agaji insha Allah." "Allah ya kawo ma agaji nawa. Abida ta tambaya mana mijin Anti Farida, ka san doctor ne, ya ce akwai likitan da ke maganin irin matsalata a Egypt." Tun kafin Aibi ya rufe baki Salis ya katse shi, fuskar shi na ɗauke da farin ciki ya ce, "Kai, masha Allah, Allah abin godiya, amma yau na ji labari mai daɗi, wanda na daɗe ban ji ba, abokina yaushe ne tafiyar? Allah ya sa a dace." Ido ya zura ma Salis, yadda ya ga yana wani murna kamar ya ga tafiyar. "Ai ka tsaya ka ida jin zancen ko? Aikin yana buƙatar kuɗi sosai, ni kuma yanzu ban da halin yi." Tambayar shi yayi, nawa ne kuɗin? Ya faɗa mishi cikin kulawa ya ce, Akwai wasu kuɗi da nake jira nan da ƙarshen watan nan abokina. Insha Allah za a maka aikin nan. Da kuɗin sun shigo zan ware su a haɗa da abin da ke hannunka. Na gode sosai, Salis. Ban san da wanne kalma ba zan yi amfani wajen maka godiya, sai dai na ce Allah ya bar zumunci tsakaninmu. Shi ne abin da Salis ya ce, yana ɗaura hannun shi akan bakin shi alamar aibi ya yi shiru. Sannan ya ci gaba da cewa, ban son godiya abokina, me amfanin zaman tare idan ba don a taimaka wa juna ba? Ka wuce haka a wajena wallahi Ibrahim, ka fi ƙarfin duk abin da na fi ƙarfi. Fata na dai Ubangiji Allah ya sa a dace in an yi aikin nan. Kai masu sauraro, Allah ya haɗa mu da abokai irin waɗannan. Domin samun abokai na gari irin waɗannan yana da matuƙar wahala a cikin irin wannan zamani da muke ciki, musamman ma a irin rayuwar da ake yi a yanzu. Allah dai ya sa mu dace. Da haka zan ce da ku mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku a koda yaushe mai karanto muku littattafai Mutta Jalingo. Kar ku manta da yi mana subscribing da liking da kuma share a group group naku. Muna godiya sosai. Kuma huta lafiya.